Arziki, kun tsace arzikin, kun ci gaba da ɗaukar arzikin. Duk wanda zai jagoranta wannan al'umma sai wanda zai yarda a ɗauki arzikin al'umma a kai mishi, a kai muku ko rayu. To yanzu duk wanga abu da kun kai muna, sai ku ce muna yanzu don kun koya muna Faransai. Saboda Allah ni tambaye ka, da Faransai da zinariya wane ne fi? Ni dai na son a ce ka kowa a Faransai duniya. Ni dai a bani kilo 10 na zinariya, ni na yarda da su. Da Allah ta yi a baka shugaban masu Faransanci na duniya kaf. Kilo 1 malam ko? To kai hajiya, malama ya ce kilo 1. Ka san malam masallatai nake so in gina da makarantu, shi yasa nace kilo 10. To wannan shine kamata matasa su gane. Kullun Turawa suna ce ma ƙasashen Afirka da suka yi ma mulkin mallaka da ƙasashen Larabawa, mun taimaka muku, mun taimaka muku, mun zo mun iske ku ƙauyawa, ba ku da tsari, mun kawo muku tsari mai kyau. Da ba ku da likita, mun kawo muku gidan likita. Ba ku da école, l'école, makarantar boko, mun kawo muku. Mun koya muku yarenmu, mun sa kun waye. Da ku gidadawa ne, an gane ko? Yanzu kuma mun wayar da ku. Ƙarshe kuma wai yanzu da shi ne za ku sakan muna ku ce wai mun cutar da ku. Ca to mun ji. Yanzu abu na farko sai a zo a duba lokacin da kuka zo kun sami mu babu da jagoranci, babu da sarakai, babu da malamai, babu da maganinmu na gargajiya da muke amfani da shi. Balma wasu wuraren kun zo kun iske gine-gine da likitocin kun rusa su. Sannan kun iske mu da masallatai kun rusa, kun kashe mu da malamai, kun kashe mu da jagorori, muna ganewa. Sannan kun kashe dubban mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, muna ganewa. Kun bautar da al'umma gaba ɗaya. Balma bayan haka, an gane ko, duk inda kun ka iske akwai arziki, kun tsace arzikin, kun ci gaba da ɗaukar arzikin. Duk wanda zai jagoranta wannan al'umma sai wanda zai yarda a ɗauki arzikin al'umma a kai mishi, a kai muku ko rayu. To yanzu duk wanga abu da kun kai muna, sai ku ce muna yanzu don kun koya muna Faransai. Saboda Allah ni tambaye ka, da Faransai da zinariya wane ne fi? Ni dai na son a ce ka kowa a Faransai duniya. Ni dai a bani kilo 10 na zinariya, ni na yarda da su. Da Allah ta yi a baka shugaban masu Faransanci na duniya kaf. Kilo 1 malam ko? To kai hajiya, malama ya ce kilo 1. Ka san malam masallatai nake so in gina da makarantu, shi yasa nace kilo 10. Da uranium da Faransai waye? Misali jama'a fa. A to ya za a yi ku tsace arzikin da al'umma take amfana da shi? Saudiya suna jin Faransai, to suna da arziki ko ba su da? A to yanzu da su iya Faransai da wannan fetur ɗin da yake ƙasar Saudiya, wane ne fi? Ku koya muna yare, sannan da kuke ce kun ba mu magani, kun taimaka muna, a auna a gani nawa kuka ɗiba daga ƙasashenmu, mu ko nawa muke samu daga gare ku. Tunda in ka ce ka taimaka ma mutum, idan na amshi jaka 2 gare ka na baka 10, na taimaka ma ko ban taimaka ba? Idan na amshi 10 gare ka na baka jaka, na taimaka ba? To ina taimakon yake? A auna nawa kuke ɗiba a ƙasashenmu, a auna mu kuma nawa muke samu daga gare ku. To wannan reni ne da bugar da hankulan mutane. Al-ihtijaj bi ghairi al-hujja, hujja ce ta Fir'auna, ga tana a alqur'anance, an gane ko? To kun ga ashe mutum yana iya kafa hujja da cewa na taimaka maka. Cewa ka taimaka min ba shi ke nuna kana da gaskiya ba a cikin mas'ala. Cewa misali kare ne ni ƙasa gare ka nake ta fuskar shekaru, ba shi ke nuna ba don na fika shekaru na fika gaskiya. Ina fata ana fahimta ta. Sannan cewa na taɓa yin kuskure ko na aikata wani abu, wannan ba shi ke nuna a nan kai ke da gaskiya ba. Nan ake magana ɗin yanzu. Shin mun gane wannan ko ba mu gane ba? To shi yasa dole ɗan adam ya hattara, shedan yana kawo mishi waɗansu abubuwa da suke sawar ya bijire ma gaskiya, ko da ya ganta gaskiya ce ba zai karɓi ta ba. Mun ji wannan da kyau ko? To daga cikin abubuwan da suke sawar ɗan adam baya karɓar gaskiya ko da ya gane ta gaskiya ce, shine musahabatu jalisi su, ya zama to kana abokantaka da mummunan mutum, mugun mutum mai mummunan ɗabi'a. Idan mutum ya zama to yana da mummunan ɗabi'a, baya son gaskiya, idan kai abuta da wanda bai son gaskiya, ni za ka zama mara gaskiya.
Shi yasa ake cewa ba a mugun sarki sai mugun fahari. Idan ya zamanto masu waɗanda ke kusa da mai mulki, ko waɗanda suke kusa da mai kuɗi, ko waɗanda suke kusa da mai ƙarfin faɗa aji mugayen mutane ne, to shi ma idan ba Allah ya tsame shi ba zai zama mugun mutum. Bahaushe ma cikin karin maganar sai ce abokin ɓarawo, inda ya san ɓarawon ne, ko ba karan ba ne? Abokin ɗan ƙwaya fa ɗan ƙwaya ne, tunda idan an ka zo kamun 'yan ƙwaya kana zaune kusa da su, 'yan sanda za su haɗa da kai. In ka ce a ni wallahi ba sha nake yi ba, kawai dai fira ce ta kawo ni, za su yadda? Domin baiwa in ka yi abokantaka da mutum nagari, to sai in Allah bai kaddara za ka san nagari ba. Haka in ka abotakanci mutum wanda yake mi mummunan mutum, to kai kuma yau da gobe wannan akhlaq din za ka ɗauke su. Sha'ir yake cewa Tarafa, ɗaya daga cikin shu'ara'ul jahiliya, ya ce anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa innal qarina bil muqarani yaqtadi idha ma sahibta al qauma fashab khiyarahum wa la tashab al arda fatarda ma'arradi. Yace anil mar'i la tas'al, kakka tambayi mutum, wa absir qarinahu, ka kalli waye abokinsa. Kenan idan ka ga ɗanka yana tare da 'yan ƙwaya, ka yi ƙoƙari ka raba shi da su, don in ba haka ba ko bai sha zai sha. Fa innal qarina bil muqaran yaqtadi, domin shi aboki yana koyi ne da mi da abokinsa. La turawa ma a cikin nasu tsari sun kace dis-moi qui tu suis, je te dis qui tu es. Dis-moi, ka gaya min, qui tu suis. Le verbe suivre. An gane ko? Suivre, kwaikwayo ko bi. Muna ganewa, ka san suis ɗin nan matsala gare shi. Suis ɗin nan akwai abin da ake cewa al-mushtarak bil madda fi lughati al-arabiyya. To a cikin Faransanci ma akwai shi. Cikin English ma ana samun shi. An gane ko? Ana ba da labarin wani bature suna faɗin wannan kissa, ban san ingancin ta ba, ko Senghor ne da wani koko Aimé Césaire ne, ɗaya daga cikin dai manya-manyan masanan Faransa. To ina ganin ya taka shi bai gani ba, sai ce qui est ce chien là? Ka san mutum ya an taka shi an yi mishi laifi, maimakon ya nemi sulhu sai kaga shi ma ya yi martanin da ya wuce ma laifin da aka yi mishi. Sai ce je ne suis pas un chien, mais je suis un chien. Kaga bai gane ba. Je ne suis pas un chien, mais je suis un chien. Kaga abin da zai nuna maka ni ba kare ba ne, amma ni kare ne. A'a, na farkon c'est le verbe être, na biyu kuma c'est le verbe suivre. Je ne suis pas un chien, ni ba kare ba ne, mais je suis un chien, ina bin bayan kare. Dis-moi qui tu suis, ka gaya min wa kake koyi da shi, je te dis qui tu es. Yanzu ina gaya ba kai wane ne kai. A idan ka ce abin koyinka, an gane ko, an ka ce wane wa yake burge ka kake kwaikwayo da shi, sai ka ce kai wanda kake koyi da shi misali wane, to sai a dibi wane ne wane nan, ana gane shi, to an san kai matsayin da za a yi maka. Ko ba ka nan ba ne? Misali, an san akwai wani mutum wanda mutum salihin bawa ne, suka ce gaskiya wane ni shine abin misali gare ni. Daga nan za a san ni matsayin da za a yi maka. In kuma wani mutumin banza ne, yanzu kaga kamar waɗanda suke gaya mana cewa turawa sun waye, ai turawa su ne exemple parce que ils ont la technologie, ils ont inventé beaucoup de choses dans ce monde-là. Kullum ana ta cewa ils sont les Européens et les Américains sont civilisés, ont kaza, ana ta gaya muna. An ka ce su kuma malaman nan, in ji dan bariki, ba su kera komi ba, amma kullun haram halal, haram halal. Su ba su yi wata na'ura ba, ba su yi jirgin sama ba, ba su yi mota ba, ba su yi salula ba, ba su yi wane ne ba, ba su iya gane ma yadda rayuwa take tafiya. Mutum na cikin daji yana noma, yana cin tuwon hatsi da bakan miya, Bai ma in ka bashi cellular bai ma san yadda ake yi da ita ba, wai yanzu ya ce wai shi ne zai gaya ma mutane abin da za a yi. To muka ce mun jiya, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, muna ta wa'azi ana dariya. Shikenan sai wata mazhaba ta hito daga Turai, LGBT. Shine wato LGBT. Ka shiga cikin internet, lesbian, G gay, B bisexual, T transgender. Shine wato masu mazhaba, tana nan mazhaba ce yanzu da kun ga an yi tuta mai kaloli da yawa, baki, ja, kaza kaza kaza, ta 'yan luwaɗi ce ta duniya da 'yan maɗigo. Sai suka ce ƙato ya auri ƙato, ko ba su yi haka nan ba? Mace ta auri mace, sun haɗi wannan ko ba su haɗi ba? Sai ka ce kuma su ne example ɗinka. Ba ka ce su ne ya kamata a koyi da su ba? To a ɗora ma aure da ƙato. Taho ke wanda kike cewa malamai ba su waye ba, taho a ɗora miki aure da mace. Muna ganewa? Yanzu waɗannan su ne abin koyi. Mai cewa a bar namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, shine example. Ku ba mu amsa ku waɗanda kun ce can ne duniya ta ci gaba, wanda hatta da coci ta Afirka ba ta yadda da wannan ba, suka zuba kuɗi, suka matsa lamba ta siyasa. Coci ta Anglican sun ka yadda da wannan, 'yan evangelic sun yarda yanzu a cikin Kiristanci namiji ya aure namiji, 'yan Protestant sun yarda da wannan, wadda wannan mazhaba ta fi ƙarfi a ƙasar Ingila da Amerika. 'Yan Roman Katolika suka ce ba su yarda da wannan ba. Muna ganewa? Suka ce ni ba su yarda da wannan ba. Saboda mi? Suka ce ya saba makarantarwar Bible. Aka zo aka matsa musu lamba, saboda yanzu coci ba ta da ƙarfi, da ita take mulki a Turai, yanzu ba ta mulki. Muna ganewa? Dole ƙarshe Fafaroma ya yarda da cewa idan namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, daidai ne. An ka ce to cikin Attaura da Injila, Bible kenan ko Bible, Nouveau Testament da Ancien Testament, ai an faɗi cewa inda sun kai wannan abin Allah ya hallakar da su. Kun san abin da ya ce? Ya ce Allah kuskure ne da ya hallaka su. Can gabakin shi ya ce ya za a yi abin da suke so za su aikata, kuma Allah da mai rahama kuma ya zo ya kashe su. Ya ce yana ganin Allah ya yi kuskure. Haka ya faɗa. Coci ta Afirka ta ce ina, ba su karɓar wannan. Muna gane wannan? To ƙarshe ma har suka sanya musu suna les enfants de Dieu, the children of God. Aka yi ta rikici, ƙarshe kuma suka ji tsoro, suka dawo suka ce to lalle dai abin da sun kai ba a cewa kuskure ne, amma ba a kiran su masu albarka. Kaga dai coci ta shiga soki burutsu. Don haka kai mai cewa malamai su ne akan kuskure saboda ba su waye ba, to waɗanda ka ɗauka misali wayayyu ga abin da suke aikatawa. Muna gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah yake faɗa muna daga cikin waɗanda za su yi nadama ranar tashin alkiyama, mutumin da yake da aboki mummuna kuma ya bi shi akan wannan. Duk yadda zaka ce mishi wane ka kyawa ne, kada ka yarda da shi, ba zai karɓa ba saboda tasirin abokantaka da take tsakankanin su. Allah ya ce, ba ni ni ce ba, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. A cikin suratu abin nan, suratu Zukhruf, yake cewa hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'd al-mashriqayn satami fa bi'sal qarin. Har Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari a cikin suratu Qaf, qala qarinuhu ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد التي ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Ayoyi suna nan, hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suna nan, an buga misalin matsalul jalis as-salih da al-jalis as-su, hadisi na cikin Sahihul Bukhari. Don haka kada ka yadda abokantaka Ta yi maka tasiri ba ka ganin kuskure, musamman lokacin da ɗan adam ya kai lokacin balaga. Yaro idan yana yaro ƙarami ne, kun san malaman tarbiyya sun kasa ɗan adam da gaɓoɓinsa matsayi uku. Muna ganewa? Malaman tarbiyya suke cewa ɗan adam idan yana ƙarami, lokacin da ya fara tafiya, muna ganewa ko? Gabansa suna rigan hankalinsa. Kenan hankali, wato gabbai suna gaban hankali. Shi yasa yaro idan yana ƙarami, duk wani abu mai matsala, hatta da magani, sai a ce kada ku aza shi a hanyar da yara za su iya ɗauka. Yuƙa ko wuƙa, ban san wanda kuke cewa ba, sai a ɗauke. Muna ganewa? Akan hanya. Wayar wuta sai a yi ƙoƙari a sa wani abu a toshe saboda kada yaro ya je ya taɓa. Shi yasa ma Malam Bahaushe ya ce yaro bai san wuta ba. Ka gani? Saboda lokacin gaban suna riga mi hankali aiki. To daga lokacin da ɗan adam ya kai sinnul murahaka, ya balaga, to da gabansa da hankalinsa tare suke aiki. Duka abin da hankalinsa ya bashi sirle shan nan da nan yake son ya zartar da shi. Muna ganewa? Idan ɗan adam ya kai sinnul kuhula, ya kai shekara 40, to sai kuma hankalin shi ya gabaci mi gabbai. Duk abin da zai yi sai ya yi lissafi. Shi yasa mafi yawancin annabawa sai sun kai shekara 40. Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, domin ya kai inda zai yi lissafi ya ɗauki ƙara. Shi yasa sai Turawa sun ka sace wannan, an ka ce ai bai dace mutum ya shugabanci ƙasa ba sai ya kai shekara 40. Kai makiyan Allah, annabawa na an ka ce sai sun kai shekara 40, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Ko ba annabi sai an kai shekara 40. In kaga mutum ya kai 40 bai shiryu ba, akwai waye shiryu. Sai kun ka sace, kun ka sa cikin kundi na duniya, ƙasashen duniya. Muna gane wannan? To kenan sai dan adam ya kai shekara 40 yanzu yake fara gaban shi suke gabatar mi hankalin shi yake gabatar gaban shi, sai ya tsaya yayi lissafi, yayi tunani, sannan ya aikata. Shi yasa da kaji an yi wata tabargaza, to matashi ne. Da kaji an taka mota bum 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 ba, wallahi ko ba ko ƙarfe 1 na dare ne, kakkai mamaki, kai ka san ko aikin wani. Da kaji wani moto da ake ce ma kasiya, aikin wani. Da kaji ana hayaniya, aikin wani. Da kaji an ɗauko makami ana sare-sare, 'yan siyasa wa suke buƙata? Aikin soja ana ɗaukar mai shekara 40, 60. Dole sai to lokacin da ɗan adam ya kai 16, 17, 18, sinnul murahaka, da gaban shi da hankali shi tare suke aiki. Shi yasa idan yana gudu da mashin sai kaga ya kai kasiya ƙarshe, amma ganin shi ka yi nar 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 nar, ya ganin gudun bai ba. To shi yasa a wannan lokaci sai kaga idan yayi aboki baya sauraron iyayen shi. Ko mace ce in ta kai sunnul murahaka, wagga soyayya da ake yi wanda ba ta musulunci ba, tsinanin soyayya, sai kaga ba ta sauraren. Wai har abokantaka akwai tsakanin saurayi da budurwa, eh? Abokinta ne, sin wannan eh? Alakol akwai ami, akwai chéri. Wai shi chéri masoyinta ne. Kaga daga nan ya samu chéri, chéri kenan. Shi kuma ami abokinta ne. Shi yasa wani sai ka ji wai samari na cewa a'a, waccan abokiya ta ce, ba masoyiya ba, babu soyayya tsakanin mu. Wai ka ji akwai wanda akwai abokantaka tsakanin su, akwai wanda akwai soyayya. To lokacin da yaro ya kai irin waɗannan shekaru, ko namiji ko mace, idan mace tana da abokiya mace misali, bari mu yi zancen mace, ko kuma namiji na da aboki namiji, a sinnul murahaka sai ka tashi tsaye da addu'a, saboda lokacin ma idan akwai altar ƙarhi suke ɗauka. A ɗauko abin nan wake, a kawo kasa-kasai na Amerikawa da na Celine Dion na slow, akwai na sukus na mutanen Zayir, akwai na rege irin su Bob Marley, akwai kuma 'yan rapsul na Amerikawa, akwai na ƙasashenmu, ga sunan dai. A zo a waken ma sato shi ne za a yi, a zaka a aza wake nyabbe, ana ɗaukar ƙarhi tun ƙarfe 11 na dare, 12, sai asuba ta yi sannan a ta yi bacci. Sai ka ga mutum da mutsa sun yi mai haka, yana ta haka.
In ya haɗu da baba ne zashi sallar asuba da tabzi zai yi masallaci, shi ya taho daga wajen attar tsoho abin da suka yi haka, kai sallar Allah ka mutane. Idan ya zo iska katanga bata pum pum pum, a san manya sun shigo ga wuri. Amma tare da haka fa yana iya gaban baba ne ya haka, yarinyar da yake so fa duka mata yake yi, sai ga ya duka shi na cewa wallahi wallahi da Allah ki haƙuri. Kai daga yi babanka haka kuma a ce mace, tunda ai da babanka da mace wa ya fi ƙarfi? Ai babanka ya fi mace ƙarfi ko? To amma mace yarinya ƙarama kana duka mata. Shi yasa Jarir ya ce yasru'na dha lubbin hatta la hiraka bihi wa hunna ad'afu khalqillahi arkana. Mace yasru'na dha lubbin, suna ɗaukan mai hankali su buga shi ƙasa, hatta la hiraka bihi, sai kaga baya motsi, mugun kayi kenan. Yace wa hunna ad'afu khalqillahi arkana, cikin halittun Allah mata suna daga cikin waɗanda suka fi kowa raunin gabbai. Kaga mutum da ƙarfi ƙato shi na duka mamaci, billahi labi, duk girman kanka sai kaga mutum ya aji girman kai da wata mathematica da ka iya da physics da shimi da wai ko shari'a ka karanta, in ka karanta shari'a ka iya wani abin nan yadda ake shari'a ka yi durwa, to in ka zo gaban mace duk waɗannan ƙa'idodi sai su rikici ba ka yi. A ran ma in ya zo wajen arme rikicewa shi kai, hira sai ta zan shirme, bai sa abin da bai cewa ba, tunda shi arama dai ba mu ce shi na zuwa wajen abin nan ba, inda zai je neman aure sai ka ga duk ayoyi sun ɓaci, shi rasa ma me zai zo ci izub 60 duk sun yau ba sallah na a bayar ba. Muna gane wannan? To kenan lokacin da mutum yake cikin sinnul murahaka zai yi abokantaka da mutanen da suke ba na gari ba, to daga nan ƙarshen ta sai ya ɗauki mummuna. Shi yasa baya sauraren mahaifin shi, kuma ba ta sauraren mahaifiyarta game da mi? Game da abokananta. Mata idan sun ce mata za a fita a wani wuri kaza, za a fita ne kawai, ba wata shawara. Idan abokanan shi sun kire shi babu wata matsala. Da ana samun matsala sai an tura yaro, yanzu akwai WhatsApp, no problem, a yi group, lokaci da yayi kawai za a tura cikin WhatsApp, magana ta riga ta ƙare. Ita tunaninta, shi tunanin shi, abokanan shi ko abokananta sun fi iyayensu ƙaunarsu. In mace ce sai an je an yi mata cikin shege, sannan ta dawo tana kuka, waɗancan sun gudu, waɗanda take ganin su ne wani abu, yau ga ta ta dawo gidansu kuma ta dawo da abin kunya, wal iyadu billah. In ƙato ne abokanan shi waɗanda ke takama da su, kai wanda ka ce abokinka ne kuma shi ya fi babanka a wajenka, to me yasa a takardar da aka haife ka a cire a sa sunan shi? Kuma kai abokinka ka fi yarda da shi, amma in ka ji yunwa nan kake zuwa ka ci abinci, in baka da lafiya nan za a yi ma magani, duk matsalarka nan kake kawo ta, amma kuma ga wanda yake kake sauraron maganar shi. Hankali yana da wannan. Ya za a yi a ce abokananka ko abokananki sun fi iyayenki kima da daraja, kin fi sauraron maganar su? Shi yasa irin waɗannan lokutan dole sai da addu'a, kuma sai da lurar da yara abin da ya dace su aikata, domin idan ba haka ba za a samu matsala ƙwarai da gaske. Yaro idan yana ganin abokanan shi sun fi iyaye, to akwai matsala, musamman sunnul murahaka in sun kazu. To yana daga cikin asbabu i'radul insan anil haqq. Mutum idan na munanan abokanai, to sai ka iske ya koma shi ma mummuna, baya sauraren gaskiya, duk abin da kake ganin gaskiya ne bai damu da shi ba. Kuma wannan ba wai sai matashi ba, hatta da babban mutum in ya zamanto wato abin da majalisar su ta mutanen banza ce, to shi ma zai rikida ya zama mutumin banza. Allah kai mu da tsari. Yan uwa, dama minti 50 ne aka ce mu gabatar, mu yi haƙuri, wannan maudu'i dama za a rinka jan shi ne kaɗan kaɗan har zuwa watakila mu samu maudu'ai ko guda takwas ko tara, sannan wata shekara in akwai rayuwa Allah ya kaddara kuma a zaɓo wani maudu'i insha Allah rabbul alamin. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Eh, ba matsala, za a yi bayani kansu insha Allah ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.